Rahotanni daga jihar Sokoto na tabbatar da cewa 'yan sanda sun kama Sheikh Musa Ayuba Lukuwa sakamakon kalaman da ya yi na ɓatanci ga iyayen fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon nan, bayan da wani ɗan jihar Sokoto ya fito ya wallafa a shafukan shi na sada zumunta jim kaɗan bayan kamun da jami'an tsaro suka yi wa Sheikh Musa Ayuba Lukuwa, wanda ya yi wani bidiyo inda a cikin wa'azinsa yake cewa iyayen manzon Allah 'yan wuta ne. Wannan magana da ya yi ba ƙaramin ɗaga hankalin al'umma ta yi a jihar Sokoto ba, lamarin da ya kai ga matasa fita zanga-zanga a cikin birnin jihar Sokoto. Bayan fitar su zanga-zanga ne aka kama wanda ya jagoranci zanga-zangar, wanda ake kira da Ɗahiru Mai Barewa. Bayan kama Ɗahiru Mai Barewa, an yi bincike inda aka gano menene musabbabin fitar zanga-zangarsa da yi, inda Ɗahiru Mai Barewa ya yi bayani da cewa ya yi wannan zanga-zanga ne domin nuna fushin shi ga yadda Sheikh Musa Ayuba Lukuwa da kuma Sheikh Murtala Asada ke ɓatanci ga iyayen fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, inda 'yan sanda suka ce wannan batu tsab batu ne da ke tada hankalin masoya fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kuke gani nan da a yayin da matasa a jihar Sokoto ne suka fita zanga-zangar nuna fushinsu dangane da kamun da aka yi wa shi Ɗahiru Mai Barewa wanda ya jagoranci wannan zanga-zanga, da kuma nuna fushinsu dangane da yadda Sheikh Ayuba Lukuwa yake taɓa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai kamar rahoton da muka gaya muku tun a farko, a yanzu haka da 'yan sanda sun kama Sheikh Musa Ayuba Lukuwa bayan kamun da suka yi wa shi Mai Barewa. Wannan dai da kuke gani shine Ɗahiru Mai Barewa wanda 'yan sanda suka kama shi sakamakon wannan zanga-zanga da ya assasa a jihar Sokoto, tare da iƙirarin cewa muddin waɗannan malamai ba su daina taɓa iyayen manzon Allah ba, to sai ya cin musu ko kuma sai ya kashe su har lahira, inda 'yan sanda suka kalli wannan magana tashi a matsayin tada tarzoma, wanda hakan ta sa ya samu ɗaruruwan magoya baya kamar yadda kuke gani suka fita zanga-zanga domin nuna fushinsu tare da nuna goyon baya ga shi Ɗahiru Mai Barewa kan kalamansa da ya na cewa sai ya kashe Sheikh Musa Ayuba Lukuwa da kuma Sheikh Murtala Asada. Wannan kenan. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.